Kina. Wal kaga sanar da ka wani abu. Wallahi matar yana yar baiwa ce.
Yalla.
Wallahi. Saboda haka yana fa tafi cirani. Wajen shekarun shi 4 a gun cirani. Amma wallahi haihuwa take ba ruwanta. Wallahi haihuwa.
Anya ba zagawa kake ba?
Zagawa.
Anya ko kai ba kwarto bane?
Kwarto.
Gaskiya nan daina shiga keke na bai saboda sauraron wannan gulma.
Me yasa?
Ka san me rannan har bin wani mai nafe ne har ƙofar gidan shi sanda ne kamar dan shiga gidan shi saboda ya fara ba mu wani labari na so ya karisa.
Wai shi in tambaye ku, wai fararen kayan da ke cikin fatalwa wa ke ɗinka musu ne?
To, wannan musamman wannan tambaya tela ne ke ɗinka musu.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi, na manta ban yi wanka ba.
To je ka je ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Mai gida?
Wa alaikum salam.
Amma
Kuma ka sha ka gaji fa.
Ai ka naka da nauyi.
Ya gajiya?
Lafiya.
Da Allah ina tambaya ne.
To Allah sa
Akwai wani mai neman dan majalisar Fali wanda yake ɗaukar nauyin ɗalibai, ni dan makaranta ne, na ji labarin shi. An ce akwai gidan da ya sayi na ɗalibai, da Allah a nuna mun gidansa mana.
Yanke sai.
Okay, MK Sa'id ko?
Ai baraka ji.
Eh?
Ai ba iya ɗalibai ke taimakawa ba.
Haba.
Har da abun nan kamar irin guragun nan da haka gajiyayyu dai haka dai yana taimaka musu.
Dan Allah.
Talla kuma wani ran jima suna zuwa ya dinga taimaka musu
Har da marayu, kalan marayu.
Dan Allah.
Allah yana zuwa mai suna yana
Yanzu da Allah a cikin ku waye ne zai ɗauki mun kayan nan? Dan faɗa mishi abubuwa guda uku wanda za su amfane shi a rayuwa. Waye ne zai ɗauka mu a cikin ku?
A wannan ya je shi wannan.
To
To shikenan, ɗauka. Amma fa kai a hankali, akwai abubuwan fashewa.
To shikenan.
Dan faɗa ma abubuwa guda uku wanda za su amfane ka a rayuwa. Ina ne gidansa? Ta ina ne gidansa ne?
Ta hanya nan ne.
To mu je, dan faɗa ma abubuwa guda uku wanda za su amfane ka a rayuwa.
To.
Ba na son wani abu ya fashe a ciki. Ka gane?
Baba kace za ka faɗa mun abubuwan da za su faru da guda uku a rayuwa.
Eh, abu na farko abun da zan faɗa maka su karu da kai a rayuwa shine duk wanda ya ce maka da ƙoshi gara yunwa, ka karyata shi. Ka gane?
Na gane.
Yawwa.
To, ga mun na biyu mana.
Abu na biyu shine duk wanda ya ce maka tafiya a ƙafa ya fi tafiya a abun hawa, ka karyata shi.
To mai gidanmu, ga nan gidan da suke yanke sai din gina.
Kana nufin
Wallahi duk girman wannan gidan wa marayu ya siya.
Kana nufin wannan gidan? Kana nufin wannan gidan marayu ya saya, ba wai nashi ba, marayu?
Wallahi kana ganin gidan da
Kuma da ɗalibai wanda suke zuwa ya ɗauki nauyin karatun su duk suna zama a ciki.
Hakika. To amma ni dai yanzu ba ni dai yanzu mai gidanmu. Ina so ka faɗa mu a cikin abu na uku. Da kace za ka faɗa mu.
Eh, to abu na uku shine duk wanda ya faɗa ma cewa dan biya ka ladan ɗaukan wannan kayan, ka karyata shi. Eh.
Duk wanda ice ba abin da ya fashe a cikin ka kare ta shi.
Abin da zaka mun kenan, yaro.
An maka.
Kuma na subscribe, ku danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Escape Hausa TV. Sai mun ji daga gare ku. Mun gode.
Danna wani alamar ƙararrawa. Escape Hausa TV, mun gode.